Wata sabuwa, cutar damuwa ce ta kashe Mama Daso, in ji Auwal Marafa. Rayuwar Adam A. Zango tana cikin babban hatsari. Fitaccen ɗan Kannywood ɗin nan wanda ya shahara a fannin siddabaru wato Auwal Marafa ya kawo wata sabuwar magana gadagal wadda ba wanda ya taɓa furtawa akan mutuwar Mama Daso, inda Auwal Marafa ya faɗa ya kuma ƙarfafa zarginsa cewa ba abin da ya kashe Saratu Gidado wato Mama Daso kamar cutar damuwa, wato wadda a turanci ake ce mata depression. Kuma Auwal Marafa ya tabbatar da hujjarsa akan wannan magana. Hakika abubuwa da dama suna faruwa a wannan duniyar, kuma ba wanda yake da cikakkiyar masaniya akan abin da ke faruwa sai Allah Subhanahu wata'ala. Saboda kowa a cikin harkar tafiyar da rayuwarsa akwai abubuwan da suke faruwa da shi, wasu masu daɗi, wasu kuma marasa daɗi. Shi yasa ma Malam Bahaushe yake cewa kai dai ka ga mutum domin baka sani ba shin menene a cikin ransa, kuma baka da cikakkiyar masaniya akan halin da yake ciki a rayuwarsa. Ita dai wannan cuta ta damuwa wadda a turanci ake ce mata depression, cuta ce wadda idan ta faru da mutum zai ji duk duniya ta mai zafi, zai shiga tsananin kunci da damuwa da tashin hankali, wani ma sai ya dinga ji tamkar ya kashe kansa ya bar duniyar. Kuma haƙiƙa jama'a da dama a faɗin duniya suna fama da wannan cuta ta damuwa wato depression. Kuma wasu da dama sun ɗaura igiya sun rataye kansu sun kashe kansu a dalilin kamuwa da cutar. Sai dai amma masu tawakkali da ƙarfin imani da kuma yadda da ƙaddara ba sa aikata hakan, sai su fawwala wa Allah komai su kuma tashi tsaye domin neman mafita. Sau da yawa za ga mutum yana fara'a, yana murmushi, yana walwalarsa, yana nuna kamar yana jin daɗi, yana kuma cikin nishaɗi. To amma ina kwata-kwata ba haka ba ne. Kawai yana yin hakan ne don kar a gane halin da yake ciki, domin wataƙila idan da za ka san halin da yake ciki to sai ka yi masa kuka. Akwai mutane da dama da muke tare da su da suke cikin wannan halin, amma mu ba mu sani ba. To Auwal Marafa dai ya bankaɗo wata magana akan mutuwar Mama Daso, inda ya ce tabbas mutuwarta tana da alaƙa da cutar damuwa, domin a cewarsa kwanaki kaɗan kafin mutuwarta ya yi magana da ita, kuma ba shi kaɗai da ita ya magana ba, yana da shaidu da a gabansa aka yi maganar. A cikin shaidun nasa ya ce akwai Abis Fulani wanda shi ma ya shahara sosai a TikTok, da kuma Bado wanda ya auri Minaluwa a watannin baya, shi ma kuma ya shahara sosai a TikTok. Auwal Marafa ya ce Mama Daso da bakinta ta faɗa cewa tana fama da wannan cuta ta damuwa, kuma ta faɗa hakan ne a lokacin da ake tsaka da yin mitin a Zoom, wato irin haɗuwa da ake yi a tattauna ta manhajar Zoom. To a cikin tattaunawar ne, wato a cikin mitin ɗin, Mama Daso ta bayyana cewa tana fama da wannan cuta ta depression, wato cutar damuwa. Auwal Marafa ya ƙara da cewa kwanaki kaɗan da Mama Daso ta faɗi wannan magana, kwatsam sai ji labarin cewa ta rasu. Kuma sai ya ji cewa takamaimai babu wata ƙwaƙƙwarar rashin lafiya da Mama Dason ta yi kafin rasuwar tata. Kuma su dama kowa ya sani masu cutar damuwa irin mutuwar da suke yi kenan. Wato kawai sai dai ka ji an ce mutum ya mutu ba tare da wata ƙwaƙƙwarar rashin lafiya ba. Duk da dai cewa ba cutar damuwa ne kaɗai ake mutuwa ba rashin lafiya ba, mutum zai iya mutuwa ba tare da rashin lafiya ba, ba kuma tare da wata cuta ta damuwa ba. Amma kuma duk da haka idan aka ce mutum ya mutu da cutar damuwa, to za ka samu ne kwatsam mutum ya mutu ba wata rashin lafiya ƙwaƙƙwara, kamar dai mutuwar Mama Dason, wadda aka ce mura ce kawai take damunta. Ga dai bayanin Auwal Marafa akan Mama Daso, wanda ya ƙara da cewa shi kanshi Adam A. Zango da yake ta waɗannan abubuwa a kafafen sadarwa na zamani, idan da za a bincike shi to wataƙila za a iya samu akwai wannan al'amari a tattare da shi, wato cutar damuwa. Da shi da J-Fresh abubuwan da suke yi sun yi kama da
Understand this, but it's a serious matter da nake kira ga gwamnati da waɗanda suke da alhaki aka yi wani abubuwan su ƙara zagi damtse wurin wayarwa mutane da kai akan menene mental health, ya zaka idan ka kamu da depression, ya za ka yi, ko anxiety, ya za a yi ka warke, ko kuma ya za a yi ka samu sauƙi, ko kuma me hanyoyin da za ka bi domin ka samu lafiya. But people are really going through a lot and mutane ba su ma san ya za su yi ba. And mutane, people da suke yan comment ko kuma in social media, they are not helping matters. Kowa ya buɗe bakin shi zagi. Zagin ka da zaka yi a comment section zai iya causing effect akan zuciyan kowane ne da kai ma wannan zagin. So we have to be very mindful and very careful of what we always post ko kuma me muke commenting da sauransu. Kada mutum waya ga kamar shi wani shege ne yana zuwa yana comment a ƙasan mutane, wallahi Allah zai kama ka da wannan. So I just hope Allah Ubangiji ya ji kan Saratu Gidado, su kuma Adam Zango Allah ya baka lafiya. And G-Fresh too, I'm your friend. I don't know how to talk to you, but I hope this message ya ishe ka, ya isa wurinka. I hope you try to understand. Don't quote me na ce maka ko baka da lafiya ko wani abu. No, I know what I'm saying, but if you understand from my own point of view, fine. If you don't understand, to enjoy kawai and have fun.
To haƙiƙa dai babban hatsarin da rayuwar Adam A. Zango take ciki a halin yanzu yana da alaƙa da wannan magana ta cutar damuwa. Domin kuwa tabbas idan aka yi la'akari da yadda Adam A. Zango a 'yan kwanakin nan yake ta fitowa yana magana, dole a sa alamar tambaya. Ko a safiyar yau ɗin nan sai da Adam A. Zango ya wata wallafa akan shafinsa na Instagram, ga kuma abin da ya rubuta a wallafar. Wai shin idan na daina fim, na daina waƙa, na daina komai na nishaɗantarwa, za a bar ni in zauna lafiya? Ina fuskantar gagarumin tashin hankali, kuma ba zan iya ci gaba da jurewa ba. Ina so ne kawai na yi farin ciki ko da na sati ɗaya ne a rayuwata. Ba zan iya ci gaba da kasancewa a haka ba. Tabbas ko iya wannan zai iya sawa a fahimci cewa Adam A. Zango yana cikin gagarumin tashin hankali, kuma rayuwarsa tana cikin hatsari, wanda ba abin da yake buƙata daga gurin masoyansa sai addu'a. Sannan kuma za mu iya ba shi shawara da cewa duk abin da ke faruwa da shi kar ya manta shi musulmi ne, sannan kuma shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar ya bari zuciyarsa ta tirsasa shi ya aikata wani abu wanda ya saba da addininsa na musulunci. Sannan kuma shawara ta biyu, Adam A. Zango ya tuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya masa ni'ima da abubuwa da dama. Idan zai ci abinci ba sai ya yi bara ko roƙo ba. Sannan Allah ya masa ni'ima ta hankali, baya daga cikin mahaukata masu yawo a bola suna cin abincin bola. Sannan Adam A. Zango Allah ya masa ni'ima ta 'ya'ya maza da mata, wadda miliyoyin mutane suke nema har kuɗi suke kashewa, kuma Allah bai ba su ba. Daga ƙarshe kuma ya yi masa ni'ima mafi girma ta addinin Musulunci. To abin da ya fi dacewa Adam A. Zango ka yi shine ka ci gaba da gode wa Allah akan ni'imomin da ya maka. Sannan kuma Allah ya ce idan ka gode masa zai ƙara maka. Don haka idan ma kana neman mafita, to gode wa Allah zai iya haifar maka da mafitar.